Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccinmu, wanda yake azurtawa kuma yake talautawa. Tsira ta ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Allah ya halicce mu da baiwa na ji da gani wadda muke gani musamman a cikin bacci, wato mafarkinmu, wadda a cikin wannan bacci ko mafarki muke riskan abubuwa a cikinta, wato mafarki. Wani lokaci ganin na iya faruwa, wani lokaci bai faruwa. Wannan yana faruwa ne bisa ga lokacin da aka yi mafarki, ko dai mafarkin zai ɗauki lokaci kan ya faru, ko kuma ya riga da ya faru. Wannan yakan faru ne a wasu lokutan idan mutum ya yi mafarki yakan faru ko kuma ba zai faru ba. Don wani mafarkin yakan ɗauki lokaci kan ya faru kamar yadda na yi bayani a baya, ko kuma ya kasance ya riga da ya faru. Hakan na iya kasancewa al'amari na mafarki. Mafarki da ɗanyen nama, wannan mafarki, kamun mu je cikin bayanin mafarkin ɗanyen nama, mafarkin ba shi da kyau. Mafarki da ɗanyen nama, idan mutum ya yi mafarki ya ga ɗanyen nama a mafarkinsa, wannan yana nuni da rashin lafiyan mai yin mafarkin ne. Idan mutum ya gani a cikin mafarki sai ya ga nama na ajiye ɗanye ba tare da ci ba, nama ana yayyankawa, mai yin wannan mafarkin zai yi rashin lafiya a cikin wannan ‘yan kwanakin ɗin. Idan mutum ya gani a mafarkinsa ya ga yana cin ɗanyen nama, wannan yana nuni da cewa mai wannan mafarkin yana yin giba, wato yana cin naman wasu mutane a cikin al'amuransa. Kamar yadda muka yi bayani a wasu bidiyoyi da suke gabata cewa mafarki yana nuna wa mutum wasu al'amura ne dangane da rayuwarsa don ya gyara. Idan ka ga hakan ya faru da kai, sai ka bibiyi cikin al'amuranka na yau da kullum da kake gudanarwa da mutane, sai ka yi gyara a kansa. Amma mafarki da ɗanyen nama yana da matsala. Wani lokaci idan mutum ya mafarki da ɗanyen nama, yakan kasancewa rashin lafiyan ne shi ma, amma mawuyaci wanda ba lallai ne zai iya tashi ba. Amma a wasu lokutan yakan kasancewa yi da mutum ne a cikin al'amuran rayuwa. A taƙaicen taƙaitawa, mafarki da ɗanyen nama rashin lafiya ne ga mai mafarki. Wannan mafarki na ɗanyen nama, dalilan da suke iya haddasa wannan mafarki yana daga cikin sharruka na maita ko na mayu wadda suke tura wa mutum wasu al'amura a cikin jikinsa, kamar rashin lafiya ko wata cuta ko wani abun da mutum zai yi ta fama da shi. Wannan abu yakan zo da wannan siga na ɗanyen nama ne don mutum ya fahimci al'amarin da yake ciki na rayuwarsa. Sa'annan kuma zai iya kasancewa ne ko wannan mafarkin zai iya samun karɓuwa ne musamman a lokutan da mafarki ke zama gaskiya. Idan mutum ya yi shi a wannan lokaci ne zai iya ɗaukan wannan mafarki da muhimmanci, musamman lokutan da mafarki ke zama gaskiya. Mun yi bayani a wasu shafuka ko wasu bidiyoyi da suke gabata.
Tsakar dare, ƙarshen dare da kuma lokacin baccin rana. Wayannan suna ɗaya daga cikin lokutan da mafarki ke zama gaskiya. ‘Yan uwa, ku yi subscribing channel ɗina, ku yi sharing bidiyo don wasu ma su fahimci al'amuran ko kuma su ƙaru da wannan bayanai da muke yi ga ‘yan uwa. Ba komai yasa muke yin wa'innan recording ko bidiyo ba don ‘yan uwa su fahimci al'amura da mafarki, wanda idan ka kasa mutane da dama zaka samu da dama akan yi mafarki. Kamun ka samu wa'inda basa mafarki, zaka samu mutane da dama wa'inda suke yin mafarki sun fi yawa. Hakan yasa muke yin wa'innan abubuwa, wasu wa'innan karatuttuka, domin a samu mafita dangane da wasu al'amura da suke shige wa mutane duhu a cikin rayuwarsu. To, sai ku bibiye mu a koda yaushe, ku yi liking, ku yi subscribing channel domin ku samu sirruka da addu'o'i da muke watsawa a wannan channel mai albarka.